Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darussanmu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na takwas. Darasi na bakwai da ya gabata mun shine akan background color. Wannan kuma insha Allah za mu shine akan background image. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku danna min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. Wato background image ne ana amfani da shi ne domin saka hoto ya kasance a background naka, ma'ana a background na shafin ka na yanar gizo ko background na wani ɓangare daga cikin shafin ka, duk dai inda ka so samu background, kamar yadda muka yi a background color kenan. To idan muka zo za mu saka background a body ɗinmu, za mu kira body, sai mu yi open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu kira background, sai mu saka dash, mu kira image, sai mu saka color. To domin saka hoto ya kasance background naka, sai ka san wani irin file ne. Kun ga wannan ya kasance file ɗinsa JPG ne kuma sunansa tree. Waɗanda suka kalli bidiyon mu na IMG tag a cikin playlist ɗinmu na HTML sun san me yasa muka kawo hoton mu anan. Sai ka zo anan sai ka kira URL. Idan ka kira URL, sai ka open and close round bracket, sai ka zo ka saka double quotation, sai ka kira sunan hotonka, sai ka kira file ɗin shi JPG ne, sai ka zo a cikin nan sai ka saka semicolon, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga hoton da ya kasance a background namu, amma kuma ya yi repeat, ma'ana ya maimaita kansa da yawa. Mun kuma ba masu yi repeat, to ya zamu? To yanzu za mu kira background repeat ne. Background repeat ana amfani da shi ne domin sanya abu ya kasance kana domin ka ana amfani da shi domin ka sa abu ya repeating ko kuma ka sa ya ƙi repeating. Sai mu saka, idan muka kira background muka saka dash muka kira repeat, sai mu saka colon, sai mu ce no. Idan muka ce no, sai mu saka dash, sai mu kira repeat, sai mu saka semicolon. To idan muka yi refresh, muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga kasance no repeat, amma kuma bai cika wani background namu. To bari mu cire no repeat ɗin domin muna da wani zaɓi kuma muna iya saka shi ya kasance repeat amma a kwance ko a tsaye. Idan muka saka repeat x, zai repeating a kwance, kun gani. Idan kuma muka ce repeat y, muka zo muka yi save, muka zo muka refresh, zai kasance a repeat amma a tsaye. To ya za mu yi mu saka shi kasance background namu amma kuma ba tare da repeating ba? Sai mu kira background size. Background size ana amfani da shi domin ka sanya wani abu na background ɗinka ya kasance ka ba shi girman da kake so. Duk abin da ka kira background ka kira shi, to ana amfani da background da shi. Idan muka kira background, sai mu saka dash, mu kira size, sai mu saka colon, sai mu bashi 500 pixel, 500 px shine pixel, sai mu saka semicolon. To wannan sai mun cire shi. Idan ba mu cire shi ba, zai kasance ya repeat ne tare, wannan ne zai repeat, amma sai mu zo mu nan mu ce no repeat. Idan muka kira no, sai mu saka dash, kun ga koma no repeat ne. Sai mu zo mu save, mu zo mu refresh, kun ga 500 pixel. To bari mu bashi 500%. Idan muka yi save, muka zo muka yi refresh, kun ga 500% ya kasance background namu, amma kuma matsalar ita ce ba daidai ya kasance background ba, a wani ɓangare ne nashi. Size ɗin da muka bashi ya yi zooming da yawa, ma'ana muna so ya kasance background daidai hoton. To ya za mu yi? To domin saka background ya kasance daidai hoton nan, sai mu kira cover.
Background cover. Da mun saka background cover, muka zo muka yi save, muka yi refresh, mun ga ya kasance background daidai, ya kasance daidai background. To bari in ba ku wani misali. Idan muka copy ɗin wannan rubutun, muka zo muka saka break, muka yi muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga ya kasance background na. Ok, bari mu ƙara shi, bari mu ƙara shi. Sai mu kira sai mu zo mu paste ɗin shi, mu zo mu save, mu refresh. Kun ga yadda abun yake ya kasance. Idan muka yi scrolling ɗin shi, da rubutun da hoton tare suke scrolling. To ya za a yi su ba scrolling tare? Domin mu saka su ba scrolling, sai mu zo mu kira a nan, sai mu kira background, sai mu saka dash, mu kira attachment, sai mu saka colon. A nan muna zaɓi, muna iya kiran scroll, muna iya kiran fixed. Sai mu kira fixed, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. To bari ku ga, kun ga rubutun kaɗai yake juyawa, hoton baya scrolling. To amma bari mu cire wannan. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun ga yadda ya kasance. To bari in ƙara ba ku wani misali. To shi wannan da za mu goge shi, mu zo mu yi save, mu yi refresh. Ok, ba shi za mu goge ba, wannan ne da za mu cire shi. Idan muka cire shi, muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga yadda ya kasance. To idan muka yi scrolling, kun ga da hoton da rubutun mu tare suke tafiya. To domin yin wannan, sai mu zo a nan, sai mu kira nan background attachment ɗin. Idan muka kira background attachment, sai mu saka colon. Idan muka saka colon, sai mu kira fixed, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun ga yadda yake. To yanda za mu zo mu cire wannan, mu yi, sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. To idan muka yi scrolling, kun ga rubutun kaɗai yake tafiya ba tare da hoton ba. To shine amfanin background attachment. To yanzu kuma muna so hoton mai kasance a wannan ɓangaren, sai mu kira background position, background dash Position, sai mu saka colon, sai mu kira, mu ce right top, sai mu saka semicolon, mu zo mu yi save, mu refresh. Ok, wannan hoton za mu cire shi na background cover, shi dole sai mun cire shi. Idan ba mu cire shi, misalin mu ba zai yi ba. Mun cire shi, mun yi Control S, save kenan, sai mu zo mu refresh. Kun ga ya kasance a right top, ya kasance a right. To a yanzu muna so kuma wannan hoton kada ya shiga cikin nan. Watakila hoton da ka saka, rubutun da ka yi, ka bashi wata kala wadda kake so, to kuma ka zo ka saka hotonka a wannan ɓangaren, kuma rubutun ya shigo, kuma rubutun idan ya shiga cikin hoton ba a ganin sa, kuma kai kalar da ka ba rubutun ba ka son ka canza ta. To ya za ka yi? Ba ka son ka canza wannan kalar, kuma rubutun ka ya shigo a cikin abun nan, ya shigo a cikin hoton ka. To sai mu kira margin. Shi margin daban yake. Idan muka kira margin, idan ka kira margin sai ka saka dash, sai ka ce right, sai ka saka colon, sai ka bashi abun da kake so. Wurin bashi 400 pixel, sai mu saka semicolon, sai mu mai save, mu mai refresh. Kun ga yadda ya ja. To amma kuma ya ja da yawa, sai mu rage, mu bashi 300. Iya yanda kake so ne haka za ka saka shi. Idan muka bashi 300 sai mu, kun ga yadda ya zo daidai, rubutun ba zai shiga cikin hoton ba. A haka ne ake saka su. Wannan shine darasinmu na abun nan, background image. Waɗannan break break ɗin suna ba da space ne, kun ga inda suka ba da space, amma kuma a cikin CSS akwai abin da ake amfani da shi ba tare da ka saka break ba. Idan muka je gare su za ku gani. Shi yasa ban kawo muku su ba, saboda mun fi so sai an je gare su. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darasi namu. Idan kuna jin daɗin, sai ku yi mana like, da mai tambaya zai yi mana comment. Wassalamu alaikum warahmatullah, a huta lafiya.